To, hudusu wato faruwa kenan. Idan abin da aka ce fararre ne, to ba zai zama wajibul wujudi ba, samuwarsa ba za ta zama wajibi ba. Sannan ko da abin da aka ce fararre ne, to ko kuma karewa zai yi. Amma abin da yake wato ƙidan Ubangiji subhanahu wato ba shi da farko, ƙadimi ne, ba za ka samu farkonsa ba. To wannan to shine wajibul wujudi. Sannan in ya zama haka, to dole a samu baƙa'u tare da shi, cewa wanzuwa, babu ranar da za a wayi gari ba a same shi ba. To in abin da ake kira tauhidi a dunkule shine kaɗaituwar Allah subhanahu wata'ala. Duk wannan maganganun da yake na wujudu, na ƙidamu da baƙa'u da kuma na fayil hudusi da na fayil adami, duk gabaki ɗaya kan tauhidi yake so ake nuna mana ka yadda akwai Allah wanda ya saba wa dukkan komai da ka sani. Sannan wannan Allah ba ƙasashe ba ne, dindindin daman yana nan, kuma ka tabbatar cewa babu abin da zai tafi da shi, yana nan har abadan abada. Komai zai zo ya tafi kuma amma zai bar shi. Saboda haka wanda ake so ka jingina da shi, to wannan shi ya samar da komai, ba wanda ya samar da shi. Sannan baya jin tsoron karewa, ba abin da zai same shi. Saboda haka ba ran da za ka rasa shi a duk inda kake, ko a gida ko a daji ko a wani irin lokaci, maujudun. Dan baƙin ne bila fana, ba zai ƙare ba, ba kuma ran za ka nemi wani gurin ka je babu shi, da inda je akwai shi. Saboda haka za ka yi tawakkali ka dogara da shi, za kuma ka amince masa, za kuma ka nemi taimakonsa, za kuma ka zama in kana tare da shi kana da babban rukuni wanda har abadan abadina wannan rukunin ba zai ba da kai ba. Wannan shi ake so ga baki ɗaya mai yadda. Sannan duk abin da ka sani, wannan ƙadimin, wannan baƙin, wato shi kaɗai yake zartar da komai. Sannan ba shi da ɗa, ba shi da jika, ba shi da waliyu zilli, ubangida wanda zai tunkare ya kare shi, ba shi da wannan. Sannan duk abin da ka sani, kowace irin halitta ce ta gama taruwa, ko me take so ta sadar da shi gare ka bata isa ba, sai dai in shi ne ya rubuta maka. Wanda take so ta kore maka bata isa ba, sai in shi ne ya kore maka. Saboda haka a kowane irin abu ita so, to kar ka ji ɗar, yana nan, ba zai gushe ba. Shi za ga annabawa alaihi salatu wasallam ba sa jin tsoron komai. Da abu ya tunkaro sai su ce ba komai. Annabi Musa alaihi salam da aka zo Fir'auna ya taho, ya ce zai kamun kaza kuku, ai ca da su kalla inna ma'i rabbi sai ya hadini. Da ya zo ku sai ya ga masa yadda zai yi, yana yi shi ya wuce, Fir'auna kuma aka kama shi. To haka Ubangiji subhanahu wataala yake. Da abin da ake so da ka fahimci wanzuwar Allah ba zai gushe ba. Saboda haka kullum shi zaka bi, shi ne ba zai kare ba. Amma duk ba da ba shi ba, a'a. Sannan kar mutum ya zama yana yin wani abu ya ɗau dogon lokaci ya rudu, saboda ba zai kare ba, shi baya gaggawa. Lokacin da Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'ala, ai malaka Jibril alayhi salam ya buɗe fukafukinsa guda biyu zai tarwatsa ƙasar Misra. Sai Allah ya ce wanda yake karewa shi yake gaggawa, ƙyale shi, zai zo. Shi zai gama tafiyarsa, amma zai zo ya tadda albaki bila zawali. Shikenan kawai ana tafiya ku Fir'aunan yana ta wannan abin nasa, sai da aka tattaro shi aka katso shi da shi da jama'arsa kaf a gara kanahun fil yammi ajma'ina, cikin kawai ruwa wata ƙorama kawai ya halaka su gaba ɗaya, dilmiyar da su. Sai ga Fir'auna yana wuntsul wuntsul a gaban jama'arsa, ya kunyata, suna kallonsa ba zai iya wani abu ba.
Kuma ya dinga neman kamun kafa da Allah da iraina ya ce bai isa komai ba. La ilaha illallazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. To wannan shine abin da ake so. Amma shi karatun a wannan da ake na falsafa yake, na magana ta mandiki da kafa hujja wajen masu musu akan samuwar Allah ko kaɗai ta kasa, shi sake ta amfani da dalili na hankali. Amma duk abin da ake so a magana tauhidi, a tabbatar Allah shi ɗaya ne, ba shi da makamanci, ko ba ran da zai gushe, komai shi zai yi. Wato duk ran da bawa ya ruɗu ya kama yana da wani abu, to halaka za ta same shi, halaka za ta same shi. In mutum ya je gona ya zuba shuka, ya gama duk abin da zai yi, in ya zo ya girba ya ga abu mai yawa, to kar ya kalli yawan takinsa, kar ya kalli yawan irin, kar ya kalli cewa ƙasar gonar dandankowa ce, kar ya kalli wannan ko magungunan da ya saka. Kawai ya tuna cewa rizqun ne saƙahu Allahu ilai, tun yana cikin mahaifiyarsa aka rubuta masa wannan, babu ran da wannan zai kuɓuce masa, shi kawai hanya ibi. To daga ran da ya kalli wancan, to daga ran halaka ta same shi. Sai mutum ya fita farauta, sai ya kamo barewa, ya kamo wane ne, kai ya ɗauka gwanintarsa ce ko ɗaurin daji da ya yi ya kama. In ya je su ya kamo kifi mai yawa ko ya kamo kada, kai ya ɗauka jarumtarsa ce ko sankiyarsa, a'a, rizqun saqahu Allahu ilai, Allah ne ya rubuta masa ya koro masa, shi ya bashi. Amma daga ran da ya ga kansa, shi ke na halaka. Wannan ƙaro na yi shi ya tafi har abada. Domin inna ma utituhu ala ilmin indi, shi kenan. Komai kaga kanka cewa kana da hannu a ciki, to ka tafi. To shine tauhidi, sai ka yarda shi kaɗai yake kawai, shi kenan. Shi yasa kaga Annabi Sulaimanu alaihi salam da aka zo da gadan nan, sai ce haza min fadli rabbi. To shi yasa ake son kullum mu musulmi mu ɗauki ƙa'ida Sulaimaniya, mu nisanci ƙa'ida ƙaruniya. Ƙa'ida ƙaruniya halaka ce a ciki. Duk abin da kai kaga kana da hannu, wata hikima ka ce ko ta dabara ka, to ba ka tafi. Ba tauhidi a cikin wannan. Amma daga ran da kai da Allah ne yake, to kuma sai ta ƙara maka kuma ka tsira. A lahira kuma shi kenan, masu tauhidi su ne da tsira. Allah taimake mu. Wannan bayanin da na yanzu, wani faɗa na ce abin da ake so a koya mana, ka yadda Allah shi kaɗai ne, ko shi kaɗai ke da tasiri, shi kenan. Duk abin da ka kayi an riga an gama shi. Wannan shi ne isa Annabi alaihi salamu ya ɗauki Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma, sai ya ɗora shi a kan raƙumi suka fita. Alfarma ce. Yana cikin halitta 40 da Annabi sai taɓa ɗora a bayan abin hawa. Duk wanda ya ɗora shi 40, mutum 39 mutane, mala'ika ɗaya. Mala'ikan shine Jibril alaihi salam. Annabi ya fitar nashi alfarma iya wa Jibril a wannan aljiri ya samu ɗaukaka. Eh, alaihi salatu wassalam. To da ya ɗora shi sai ce ya gula inni u'allimuka kalimatin ihfazillah yahfazka. To kaga tauhidi ne, ka kiyaye Allah sai kiyaye ka, ba mai alƙawarin sa. Duk abin da ya ce ka yi ka yi, wanda ya ce ka bari ka bari. Kiyaye jinka, kiyaye ganinka, kiyaye furucinka, kiyaye al'aura, hannu, ƙafa, sa'awa mu'amalarka, hudodinka, cinka da shanka, sa suturarka, kiyaye shi, to sai kiyaye ka. Komai ya sa sutura ya ibada ce. Mutum ya tsare shi ai laifi ne. Yanzu mutum ya ɗauko alhari ne ya saka ai laifi ya yi, ina an hana maza su sa. Saboda haka wannan ka kiyaye Ubangiji, to sai kiyaye ka. Sai ce da shi ihfazillah tajidhu tujahak, ka kiyaye Allah zaka samu taimakon sa daura da kai. Sai sake ce masa idza sa'alta fas'alillah, in ka tashi roƙo to roƙi Allah. Wa izasta anta fasta'in billah, In ka tashi neman taimako, nema taimako gurin Allah subhanahu wataala. Sai ce wa alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Da duk halitta za ta haɗu akan ta amfanar da kai da wani abu, ko mun kankantarsa, ko bai kai ƙwayar zarra ba, ko bai kai ƙwayar gadagi ba, to ba su isa su riskar da wannan alherin gare ka ba. In ka ga ya risko gare ka, to sai wanda Allah makaɗaici ya rubuta maka. Walau ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. In suka haɗa kansu cutatar da kai, ba su isa su sadar da wannan cutatarwar gare ka ba. In ka ga wannan abun ya same ka, sai wanda ya rubuta maka. To alam annama asabaka lam yakul aka, duk abin da ya same ka to ba zai kuskure ka ba. Kuma aka da aka lam yakul yusibaka, abin da kuma ya kuskure ka ba zai same ka ba. Rufe atil aqlamu wa jaffati suhuf, an ɗauki alƙalama, takardar ta bushe, an gama rubuta, kawai zartarwa ake. To wannan shine ake so tauhidi ka riƙe shi, ka zama mai Allah da kuma Qur'ani na cewa kullan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. To abin da ake buƙata kenan, ka samu kamalin tauhid, ka sami kamalin tawakkuli. To ana samun haka. Akwai wanda ko ba iya samun kamalin tawakkuli din. Eh, ƙwarai kuwa. Na? Ai shari'a ake magana kuma ai. Tsari kamar wanda kake nufi.
Kare mutum, kare kansa daga sha'anin rayuwa.
Ta kamar wace fuska?
Ta kamar sha'anin shaidani da shaidanin mutane da shaidanin aljanu, wanda zai tsare kansa saboda wannan tauhidi da kuma cewar mutane suna yawan jefa-jefa a tsakaninsu.
Amma mai Qur'ani ya ce ko shi baka isa kai komai ba sai dai Ubangiji subhanahu wata'ala. Ba ga maganar wa ma unzila alal malakaini wa Babila Haruta wa Maruta, duk da ya gama sai Ubangiji ya ce wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi iznillah, sai da izininsa. Shi maganar kamar da ka kawo wannan, al'umma tana da matsaya uku. Matsaya ta ɗaya dangane da abin da bai faru ba yake faruwa. Matsaya ta ɗaya ta ɗarrufi ne, wato wuce gona da iri. Shine ka yadda wani abu yana iya tasiri ya same ka da kansa, wannan halaka ce. Kamar rashin lafiya da cututtuka irin su tarin TB, irin su kwalara, su waye, irin su corona, duk wanda ya ɗauka za su same shi kai tsaye to halakakke ne. Na biyu, na ɗaya ɓangaren shi ma kuma halaka ce, ta ɗarrufi ne, extremism, shi ne ka ce ba abin da zai faru, shi ma laifi ne. Na tsakiya shi ne wasu, shi ne wanda Annabi alaihi ya zo da shi, ya ce la adwa wala ɗiyara wa firra min al-majzumi kama tafirru min al-asadi. To nan tsakiya tsaye da mu cewa cuta ta same ka akwai ta, amma ba za ta same ka da kanta ba sai da izinin Allah. In bai ba ta izini ba za ta same ka ba, to tsayana. Su Mu'tazila irin su Zamakhshari su ce ba abin da ko addu'a tsari ba za su yi ba, shi kaga wani halaka ce, wai ba abin da zai faru. Su kuma Turawa suka ɗauka abin da kansa yake tasiri. Sai ga mutumin da ya yarda da wannan, an ce wani abu ya taso, sai ga yana rawar jiki, yana karkarwa, wai kaza ya zo. Amma mai imani sai ya tsaya iya inda shari'a ta tsaye da shi, cewa wannan abun baya tasiri da kansa, Allah ne yake ba shi dama ya tasiri, don Allah ƙaharu ne, ya sa satarinsa ya riƙe shi, in ya sake shi zai, in ya riƙe shi ba zai ba. To haka ake yi. Amin. Shine su ne matsayi guda uku da ake da su. Na tsakiyar shine wasu wanda musulunci ya zo da shi. Saboda haka za ka ga ai Suratul Falaq ta sauka. Ka gani, qul a'udhu bi rabbil falaq, abin da yake hudowa falaq, alfijir in yake to. To sannan min sharri ma khalaqa, Duk abin da ya halitta muna neman tsari a gurin Allah daga sharrinsa. Sannan dare in yayi duhu haɗari ne da shi. Sai ce min sharri gasikin iza waqaba. Duk wani abu mai sharri mafiya da daddare ake shirya shi. In wani ƙulle-ƙulle za a yi wa wata gwamnati, da daddare ake. In wani mutum ake so a cutar, da daddare ake. Masu zuwa su datse hanya da daddare, wani dabba mai cutarwa da daddare da ta tsara guri, mutum bai sani kawai zo sai faɗa ciki. Shaidanu da daddare suke wari gizar su fita su sakata su wala. Saboda ka sharri ne ga shi nan iri iri ce. To min sharri gasikin iza waqaba. To sai ce wa min sharrin nafasati fil uqadi. An nafasat nan ko sai saka alif da lanjaye. An nafasat su ne masu surkulle, masu yin tsafi a kulle abu. Ha, subhanallah, dan adam, Allah ya raba mu da sharrinsa. Sai ya samu abawa kuma ya jiƙa ta, sai surkullen ya ɗaure ta, kana jin za ta warwaru? Dan sharri haka ɗan adam yake. To sai aka nemi tsari daga sharrinsa. In ka ɗaura lilo, in ka kulle aka ba hankali sai a iya kurmanci, amma abawa a jiƙa ta da ruwa a ɗaure ta ba ta kwantuwa. Sai dai wannan ɗin na fasat. Saboda ka babu nagari a kashi. Dukkan sihiri ga baki ɗaya haramun ne. Shi sa sa masa al-istigraqiya. Al-istigraqiya ta tattara dukkan nau'in sihiri, an shigar da shi ciki, an nemi tsari a gurin Allah daga sharrinsa, kuma ba wanda Allah ya yarda da shi. Sai ce min sharri hasidin iza hasada. Nan ko bai ce min sharril hasidi ba, bai sa masa alif da lanja, sai bar shi na kira, saboda akwai hasada da shari'a ta da ita, naka ba a tafi da ita gaba ɗaya ba. Min sharri hasidin iza hasada. Saboda Annabi alaihi salam ya ce la hasada illa fi sinataini wala fi sinaini fi sinataini. Ba hasada sai akan abu biyu, wanda Allah ya ba wa ilimi yana aiki da shi, yana kira zuwa ga Allah. Kai burin Allah ya baka kai irin wannan aikin, ba a san ka kamar yadda aka san shi ba, ba ka tara jama'a kamar yadda ya tara ba. Sai wanda Allah ba dukiya yana kashe ta inda Allah yake so, kai burin da Allah zai ba kai ma ka saka ta inda yake sawa. To wannan shari'a ta togace ta. Amma da a ce min sharril hasidi, to har wannan da shari'a ta da an hada da ita an nemi tsari. To shine ana yin wannan. Sannan ga kuma ta nasi, kul a'udhu bi rabbin nas. Suka ce rabbu ɗin nan ake masa idafa da nas. A nan gurin ana nufin ƙananan yara, don su ne suke buƙatar tarbiyya. To aka ce rabbin nas, mai tarbiyyar mutane. Sai aka ce malikin nas, sarkin mutane, zuwa suke buƙatar ƙarfin mulki da ko karata, su ne majiya ƙarfi. Nan kuma duk matasa da majiya ƙarfi sharrinsu ake nema. Ilahin nas, ubangijin mutane, su ko wanda suke sun tsufa, da an zo da magana ce kayya muta mu ta ƙare, nasu ina su suke haɗawa, su suke samu rahama a lahira. To ilahin nasu na kuma tsofaffi ake nufi. To da kawai nan jinsin duk gaba ɗaya neman tsari a gurin Allah daga sharrinsu. Sai dai kuma balikin nasu, ilahin nasi, wato yara da matasa da tsofaffi. Ma duk ubangijin aka yi ta ca ubangijinsu, ubangijinsu, kuma duk girmama su aka yi, ya dafa ta tashrifin ne. Wanda da aka ce Allah shine ubangijinsa, girmama shi aka yi. Tamami ake neman tsari. Alwaswas alkhannas shine iblis da yake shiga zuciya yana kitsa mata abubuwa, ko na shedan din ko na mutane. Yanzu nan mutum yana zaune sai na jefa masa shakku akan wani abu, faɗo ta kalma ya ɗaji ta jita sai ta tashi. To sun fi haɗari. Shi yasa wato al-ma'uzu bihi guda uku ne: rabbun nasi, malikin nasi, ilahin nasi. Sai da aka yi kamun kafa da uku so uku. Amma Ma'uzu minhu, wanda ake neman tsarin a kansa, shi kuma alwaswasil khannas ƙwaya ɗaya ne. Amma da aka zo wancan sai ce qul a'udhu bi rabbil falaq, ƙwaya ɗaya kawai ake, ubangijin falaq. Amma abin da aka nemi tsari shine ma'uzu bihi, amma abin da aka nemi tsarin daga gare shi huɗu ne: min sharri ma khalaq, wa min sharri gasiqin idza waqaba, wa min sharri nafasati fil uqad, wa min sharri hasidin idza hasada. Abu huɗu aka nemi tsari da shi, amma da an yi kamun kafa da sunan Allah ɗaya. Ishara ce akan cewa abin da zai taɓa zuciyarka ya taɓa maka imani ya fi haɗari akan wa'ancan. Shi sanan sai da ake kamun kafa uku, wala a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Duk da aka kama wannan matsayi nasa Ubangiji subhanahu ta'ala, amma akan abu ɗaya aka nemi tsari, alwaswasil khannas. Wancan ku aka nemi kama kafa da sunansa guda ɗaya subhanahu ta'ala, amma aka nemi tsari da abu huɗu. Wannan duk za su taɓa wancan alaƙar ka da Allah zai taɓa, wannan ku lafiyar ka zai taɓa da dukiyarka. Don haka abin da ya shafi Allah shi aka fi mai da hankali a kiyaye kada alaƙar mutum da mahalicci ta samu matsala. In ta samu, ya gama samun matsala. Wannan kuma mutane yanzu, amin, ba wannan muke damuwa ba, duk abin da ya shafi duniya shi muke rawar jiki a kansa, amma alaƙa da Allah sai gaba ruwan mutane da ita, sai gaba ruwan mutane da ita. Sai sa wato tauhidin nan ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne. Alaƙar da ta shafi mutum da Allah ita ake tsoro, amma ta duniya wannan shafar mai ce. Za ga mutane da yawa a yanzu, ko wani ya dinga tata rashin mutunci, ko na cutar da mutane, ko suna ta Allah ya isa, ko shi a kansa ko ruɗaɗɗu da wanda suke Allah ya san da sauran, sai ce ai ba abin da ya same shi. To shine ƙarshen hauka wannan. Su so suke sai sun yana yau yana zubar da yau, ko yana kan bola yana tsince-tsince, ko ya kasa tashi, ko gidansa ya ƙone, ko dukiyarsa ta tafi, ko an zo abokan gaba sun karya shi ya kasa yin wani abu. Wannan ba shi ake magana ba. Alaƙarsa da Allah shin tana nan ko ba ta nan? Sai yanke alaƙarsa da shi, in yi sallah sai ba zai a karɓa ba. Wannan muka ta zuwa wani gidan shinkafa da aka yi, da muka je da ko muka je, da aka je injinan da take fidda shinkafa sai ya zo hanya biyu ce, tatacciyar mai kyan tas ga inda take fita, wadda yake datti ga inda yake fita. To duk aikin da bayi suka yi hanya biyu suke bi, wanda aka yi da shi ga inda zai wuce, ba zai da shi ba ga inda zai tafi, shi kenan. Ba zai tashi fahimta ba sai ya zo mutuwa. Shine badalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibuna. Sai gari ya azumi, ya yi sallah, ya wane ne kaf, sai ya zo mutuwa ga sha ba a karɓa ba. In kiyama ta tashi, qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. To a nan take. To dan duniya baya kallon wannan, amma wanda ya san Allah wanne yake jin tsoro, dan babu hadari da ya wuce wannan. Shi sa yin magana gaban Annabi alisa daga murya yafi komai hadari, domin Allah ce anta habada amalukum wa antum la tash'uruna. Aikin zai rushe ba ku sani ba, sai mutum ya zo mutuwa gaba shi da komai. Amin. Shi yake. Sannan abin da ya shafi Allah shine abin da ɗan adam ya kaɗaita da shi. In alaƙarka da Allah tana nan, to ka samu tsira. Amma in abin da kuka yi tarayya da dabbobi ne, ba a tinƙaho da shi. Man amila salihan min zakarin aw unsa huwa mu'minun, ya ce falanuhu yanahum hayatan tayyiba wala najzi annahum bi ahsana ma kanu ya'malun. To hayatan tayyiba a wajen jahilai da wawaye ɗauka suke wadata kuɗi da tufafi da gurin zama, da in an zo an kara mutum ya karya abokan gaba. Ba shi Allah yake nufi ba, domin wannan da su da dabbobi an yi tarayya. Lawis ya fi mutum ado, zanzaro gidansa ya fi na mutum wari, sannan tsutsa ta fi shi cin abinci. In man kahu ne aure, wato ba makalukin da zaka tara ƙarfin mazakutarsa ta kai ta beni. Duk abin da Allah ya halitta ba mai ƙarfin mazakuta irin beni. Ita kuma To sau da haka ƙauratayya, mutum ya tarayya da dabbobi da tsuntsaye, cin abinci haka, sa sutura, ƙarfi, galaba akan abokin gaba, zaki wa ke karya shi. To an yi tarayya da su, to wannan yuna duna min makanin ba'idin, in kiyama ta tashi mai wannan tana kiran a gefe ta wofi, ka yi tarayya da dabba da abin da kake ci, ishtiraki me kai, sai ka zama na Allah, sai ka kai matsayin wanda aka buga wa mashi, sabon annabi suka tare su, ka buga masa mashi a kirje, ce fustu wa rabbil ka'aba. Wannan alaƙar ake so. Wanda yake da dabino, annabi alce addannatu wa rabbil min wara'i uhudin, yana da dabino bai fi ƙwaya uku a hannu, bai ce wannan dabino zan tsaya cinye da cinye mun lokaci, watsar da shi, ce ina lahayatun dawila, ita ce dabba ba ta da irinta. A ita annabi suke wisali, ya ce da sabai kakwai kai kana wa misali azumin sa uzurci, sai ya ce inni lastu ka hay'atikum inna ma abitu ilmi rabbi wa in ba ruwa ake ba shi ba sha ba, in yana samun ƙarfin abinci na sha ai ba wisali ba, ba shi yake nufi ba. Alaƙar sa da Ubangiji da kusaci da wata alfarma ita ke nufi a wannan gurin. Alayhi salam. To ita ce ba kai tarayya da dabba ba. Duk abin da ya shafi Allah shi ake buƙata, amma duk sauran da mutum da dabba da ɗaya suke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.